Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu, za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 09128282854. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal by Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Babu laifi, wannan karan ya ɗan samu kansa a cikin al'amuransa sun ɗan gyaru. Ta ɓangaren Zaitunu kuwa, sai da ya ɗan yi mata jan ido, ko da yake yanayin aikin shi ya sauya, abubuwa sun yi masa yawa. Sau tari in ya fita bai dawowa gidan sai bayan 10 na dare, wani farin har 12 yake kaiwa a waje. Baya kuma cikakken sati guda a gida yake keta hazo. Kowacensu kuwa ta mai da shi bital mali, yana kuma sana da hakan, ya tabbata sakar musu komai zai iya zamo sanadiyar kwanciyar hankalin gidan, inda kowace kuwa ta miƙa ƙafa tana zuba business ɗinta. A can ɗaki yake kwance ya nutsi yana sauran Aisha a cikin waya. Daga haka Zaituna ta turo ƙofa. Ta daɗe tsaye a kan shi, ta lura akwai shakuwa mai tsanani tsakanin shi da ita. Ita wa Aisha? Haka ta zauna a gefen shi, ta kai hannu ta yi masa wasa da gashin kansa. Ɗaga kai yana kallonta, yana nuna alamun waya yake yi. Kai hannu ta da saurin gaske ta karɓe wayar ta kara a kunne. Hello, yaya, kana ji na? Hello, yaya. Aisha ce daga ɗaya ɓangaren na waya take faɗar haka. Zaituna ta kallo shi tare da kanne ido. To, wannan dai matar yaya ce. Aisha, ya kike? Haka ta ɗan yi shiru cike da mamakin. Ta san dai wannan ba Zainab bace ba, ba ta taɓa samun haka daga gare ta ba. Zaituna ce ko? Da fatan dai ban yi kuskure ba. La ƙwarai kuwa, ya aka kika canka? Abin da ta yi kenan kawai, ta yi saurin kawar da zancen da faɗin. To, ya mutan gidan? Zaituna ta ɗaga gira cikin kallon Jebi. Wallahi komai lafiya. Yana da gidan, ya Hassana da Husaina? To, dan Allah dai a shafa min kansu sai na zo. Kit ta katsa wayar ta ajiye gefe guda. Ya haka? Kaga yanzu lokaci na ne, kwana biyan saka idanuwa na ba. Luk Zaituna, faɗi abin da ya kawo ki. Murmushi ta yi, babu kunya Ta yanko masa buƙatarta. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya yi murmushi mai ciwo. Haba, Zaituna, miliyan 1? Ina, kuɗin sun yawa. Haba Maini, ya za ka yi min alhalin na san na fi ƙarfin komai a gunka? Ni kam in dai ƙasa da miliyan 1 ne, na haƙura. Zaituna, ban magana biyu. Kin ga, na baki miliyan 1, daga shi ban ji zan ƙara daɗa miki wani. Gudun kada ya ƙulla mata ne ya sa ta amince. Tana ficewa Zainab ta shigo ita ma da ta buƙatar, sai dai sam ita bata iya lafazi ba. Domin duk abin da za ta faɗa tana faɗa cikin isani da mulki. Abin da ya baiwa Zaituna shi ya ba ta, wato miliyan 1, dukkaninsu babu wanda ya ce na gode. Wannan kenan. Tsugunna tana alwala sanye da riga da siket. Duk da yalwar ɗinkin, hakan bai hana kyawun ta fitowa ba. Yarinya ta gama haɗuwa ta ko'ina, ga kyau ga ƙira, uwa uba ga gashi har gadon baya. Faɗar haka ta yi a ranta, wa kenan? Zaituna da tunkaro ta a ƙarƙashin zuciyarta. Tana son ta tuno inda ta santa amma ta kasa. A ɓangaren Emil kuwa ta lura da irin kallon da Zaituna ke mata, sai duk ta bi ta tsargu, ta miƙe ta ɗauki hijabin da ke shanye a jikin igiyar da ke kusa da ita. Zaituna ta sauke ajiyar zuciya tare da sakarwa Emil wani tattausan murmushi. Sannu ko? Emil ta kaɗa kai, Zaituna ta sake cewa, na ce Aisha na nan? Eh, tana ciki, shigo bismillah. Haka ta shigo, Zaituna na biye da ita a baya. Aisha na zaune akan darduma tana karanta Alkur'ani kadimi buɗe a gabanta, ga dukkanin alamu karatu take yi. Da ganinta ta yi saurin kaiwa ƙarshen aya, ta faɗaɗa fara'arta da cewa, A a a a oyoyo, sanda zuwa. Miƙewa ta yi, ta yi maza ta taro ta. Emily ta ɗauko mata da dumar da Alkur'ani, ta shigar mata da shi ciki, ta wuce ta koma ɗakinta don yin sallah. Bayan ta idar, ta nufi firji ta ɗebo lemo da ruwa mai sanyi, ta nufo falon da shi. Kana ta dire a gaban Zaituna, sannan ta durƙusa ta gaida ta. Aisha, ina kika samu wannan kyakkyawar yarinyar? Ina kyauta zaton na santa, amma ba haka na santa ba. Ya matsa fuska ta yi alamar ta tuno wani abu, ta sake kallon Emily tare da nuna ta da yatsa. Bararo, ko ba ke bace ba? Emily kaɗa kai ta yi ta ce, ni ce. Haka ta mai da kallonta ga Aisha. Wonderful! Dama kina nan? Ikon Allah. Ai da ita mai ne ya kama a matsayin 'yar aiki. Ban sama kuma ya aka yi zancen shiri ce ba. Ashe kuma nan ya kwaso ya kawo miki ita. Haka ta sake mai da kai tana kallon Emily. Kallon da ya rikide ya koma na tsananar tsana ƙarara. Wa iyazu billahi. Allah ka haɗa mu da mai sammu. Allahumma amin. Ras gaban Emily ya buga, tsoro mai tsanani ya ɗarsa a zuciyarta. Ta ja jiki ta koma tsakar gida tana jiyo hirarsu da Aisha. Amma fa ni kin san menene? Wallahi bai kamata a ce ki saki da ita a haka ba, duk da kuwa cewar mijinki malami ne. Waya ma aka yi ka ɗauko wannan bararojin har ta shiga jikinki haka da yawa? Wallahi karki mance an ce yawancin su mayu ne. Wasu ma na cewa kuraye ne, ba su da mazauna a yanzu. Wallahi ki saurara mata dan kada zai ɗauke miki ya ko ta tafka miki wata aika aikar a zo a sa ki ne shiga jeji kina nema. Nan da nan Aisha ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar furta. Da Allah dakata dakata, bai dace ki dinka faɗan haka ba. Alhalin wannan yarinya tana tare da ni, wannan ai cin fuska ne. Saboda kin taso kin ji ana kiran da bararoji, shine shikenan ki ma kika bi sawun mutane kina ta faɗi? Ai wannan ai shaɗi faɗi ne. In baki sani bara an gaya miki. Wai tsaya, me ake nufi da bararo? Ana kiransu da wannan suna ne saboda suna sauka su kuma tashi da kuma yin shiga irin ta mutanen jeji. To da haka suka zama ababen tsoro a gun mutanen gari, suna yin shigar da jama'a ba su saba ganin ta ba. Sannan kuma wannan magana da ake cewa su kuraye ne ko aljanu da dai sauransu, babu tabbacin akwai mutumin da ya taɓa ganin su rikide sun koma haka. Yawanci al'adarsu sai da magunguna da goro, domin ku an kasance ana musu ƙaƙi da abubuwa da yawa. Amma su ma mutane ne kamar kowa, suna ci suna sha kamar yadda muke yi. Suna da daraja, yawancinsu kashi 70 cikin 100 musulmai ne, mafi akasarinsu suna tahowa ne daga ƙasashen musulmai kamar su Chadi, Mali, Yemen.
Da dai sauransu, don Allah ki daina. Tab, gaskiya Aisha, bararo wallahi ta riga ta lashe miki kurwa. Dan ni ban taɓa ganin gidan da aka ce yau an mutunta bararo ba, kuma an maida su abokan mu'amala. Duk gidan da suka dosa, kyararsa ake yi. Wallahi wani gidan ma da an doso su za a garkame. To bari an gaya miki, tun kafin ki zo duniya hakan ke faruwa da su, kuma hakan zai ta faruwa har ƙarshen rayuwarsu, amma ba irin jahilai irin ku ba. Aisha ta ce da ita. Zaituna ta yi matuƙar ƙufulwa. A'a, Aisha, ni ke kira da jahila akan wannan bararan banzar? Ƙwarai kuwa Zaituna, zan ci gaba da kallon ki a matsayin haka, muddin baki sauka daga wannan banzan tunanin naki ba. Da sauri Zaituna ta tashi kamar wanda cinnaka ya ciza, inda ta magantu. Wallahi na ji ana cewa baki da mutunci, ban yadda ba sai yau. Amma fa ina son ki sani, na girme miki a rashin mutunci, sannan kuma na dame ki, don wallahi kin makaro. Warki ce ni daidai kugun kowa, wallahi duk wanda ita ni zan zauna masa kyam a kugu. Murmushi almar'atu saliha wato Aisha ta yi, tana kallo ta fita bata dakatar da ita ba, dan ta gama harzuka. Tausayin dai ɗan uwanta Jebi kurum take ji, san bai sa'ar mata ba. Gashi shi a ɓangarensa ƙyale-ƙyale yake bi, gashi kuma akwai rashin yin bincike akan dukkanin al'amuransa. Allah ya kyauta. Haka ta miƙe ta nufi gun Emily wacce ta haɗa kai da gwiwa da dukkan alamu kuka take yi, ta ƙarasa gare ta ta zauna kusa da ita ta sanyaya murya, kana ta ce, Kinga, duk mutumin da zai taka wani matsayi a rayuwa sai ya yi karo da baƙin ciki iri-iri. Ki zama mai juriya ko bayan raina, muddin kina tare da Jibi sai kin yi haƙuri. Ya kamata tun yanzu ki saba da ire-iren waɗannan abubuwan. Ina tabbatar miki da cewa har yanzu baki ga komai ba, sai dai insha Allahu nan gaba za ki cimma gaci. Na amince in hakan ta faru ki ci kukanki, amma ba amince ki kaiwa wani kukanki ba wanda ya wuce Allah mahaliccinmu. Ki jure, Ubangiji ne kaɗai ya cancanci ki kaiwa kukanki. Ko ni ban san ki kawo mani, na san kin saba, in wata ran babu ni, wa za ki kaiwa kukanki? Emily, ki riƙe Allah. In kin yi hakan, waɗannan fitintunu ba za ki musu kallon matsala ba, sai ma su dinga baki dariya. Amma fa ki shiru, dan Allah ki shiru, tunda kin zub da hawayenki. Ɗago kanki ki kalle ni, kalle ni. A hankali Emily ta ɗago suka haɗa ido. Oya, yi murmushi, ki murmusa magani. Haka ta ɗan yi murmushi ta kawar da kai, domin kuwa ta hangi tausayin ta kwance akan fuskar Aisha. Tilas ta watsar da komai da kanta ta dinga tsokalo zance duk dan hankalin Aisha ya kwanta. Sai dai fa ba ƙaramin tsoro ne ya sake kama ta ba, da an ta za ta yi mata adalci da ta raba ta da wannan igiyar. Sai dai ta ya za ta fuskanci matar da ta fi fiye da komai, bare ma ta faɗa mata cewar ba ta son ɗan uwanta, abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. A kwanakin nan jinta take yi ga ta nan dai gaba ɗaya ta rasa me ke damunta, ga yawan faɗuwar gaba da take fama da shi. Sai dai ta danganta hakan ne da tsoratar da ta yi da Zaituna. Ummi, oh, Ummi, ki fito ki ga Abba na santin girkin yaya Emily. Usaina ta faɗa tana dariya. Aisha ta nufo su, ita ma dariya take yi ta zauna a gefensa. Na yarda da abin da mutane ke cewa, ɗalibi na kerewa malaminsa. Emily yarinya ce ƙarama, sai dai Allah ya mata baiwa. Menene bata iya ba a rayuwa? Madalla da samun mace ta gari irin ki Aisha, na tabbata su Hassana za su samu irin wannan horo. Sai ta sake yin murmushi ta da riƙe kanta. Wayo Allah. Kallanta mijin nata yayi sauri yayi da cewa, A'a, ya dai? Wallahi Alhaji, kaga kaina ke min ciwo tun shekaran jiya. Duk ya kiɗime. A'a, to kin sha magani? Na sha, amma abin kaga wallahi kamar turi.
Sai ya matso ya kai hannunsa goshinta, ya daɗe a haka ga dukkan alamu addu'a yake mata akan, sannan ya sauke hannu. To Allah ya sauke, Allah ya sa kuma kafara ce. Amin dai. Sai ya tashi ya fita, ita ma ta miƙe, ɗakin Ilmi ta nufa tana kwance a gado, idanunta ƙar a kan silin, ta yi gyaran murya bayan ta yi sallama. A'a, Hajiya ke kuma tunanin me kike yi yau? Wallahi Hassana ce a raina. Da Allah a ciki yau yaya Fa'iza magana ta dawo da ita. Haba Emily, ke ma in bar da abinki ba ga Usaina ba? To ma ni duk ba nan ne ya kani ba. Yau ina son ki gaya mini me yake fi so a rayuwarki, me yake fi buƙata in miki a duniyan nan, wanda ko ba na raye in kin tuno za ki min addu'a. A hankali ta kallo ta tare da murmusawa. Wallahi anti, kin mini komai a rayuwata, kullum addu'a nake miki. Idan har kina raye, bakina ba zai gaji da yi miki addu'a ba. Zan taya ki da addu'a har sai ranar da na daina numfashi. Zan dinga miki addu'ar da ɗiya ke wa uwayenta, saboda ke ce komai tawa, ban da kowa ban da komai sai ku. Wallahi ina miki addu'ar da ko iyayena ba na yi wa, ke da ni antina. To, masu sauraro na, zuciyoyi sun karye, mafarki ya tarwatse, tausayi ya wanzu a cikin wannan zuciyoyi guda biyu. Domin ƙwalla ce ke kwance cikin idanuwan dukkaninsu biyun. Na sani Emily, na kuma da ke, amma ba wannan nake son ji ba, ki gaya min dan Allah. To anti zan faɗa miki. In na faɗa amma na san da wahala ki mini. A'a, me zai hana? Idan zai yiwu, ai ko raina kika ce in baki zan baki. Sai Emily ta sake duban Aisha tana tsoron abin da zai fito daga bakinta. Ki raba aurena da shi. Abin da ta faɗa kenan kai tsaye. Don Allah anti, ba da burin da ya wuce haka. Aisha ce ta kalle ta cikin zare ido. Emily, me yasa kuma yanzu? Me yake damunki? Saboda ina tsoro. Tsoro me kuma? Sai Emily ta kasa cewa komai. Haba Emily, a kul, kada sake jin kin ɗaga bakinki. Kin faɗa haka, kar ki kuskure ki taɓa faɗa jibi haka. Shine kaɗai ya cancanci zama mijinki. Na sani na san shi ɗan uwana ne, kuma na tabbata shi kaɗai ne zai tallafe ki. Jebi irin su mata ke wa laƙabi da mijin marainiya. Wallahi ko ba ni a rayuwar nan, za ki tuno da wannan kalami nawa. Ba ki da kowa. Ko da yake ba ma dole ne rayuwarmu ta tsawaita ba, ina tsoron kaidi irin na mazan zamanin nan. Wanda da sun ga matansu ba su da cikakken gata, to fa ta nan za su buɗe mata ɗabi'u kala-kala na rashin mutunci da na kuma kundin rashin imani, saboda sun san ba ta da galihu kuma babu mai tsaya mata. Shi kuma ɗan uwana na sani yana da zuciya mai kyau, yana kuma da wahalar sha'ani. In ya ƙi abu bai iya ƙi ba, haka zalika in ya so abu bai iya son ba. Ina sa ran zai so ki. Kada ki ce na cika maimaita wannan zance duk sanda muka zauna da ke. Zance na baya wuce haka. Ina miki tuni ne saboda ki zama to mai juriya. Emily, wannan zama namu shine zama kusan na ƙarshe. Ki haƙuri, ki riƙe aurenki, ki riƙe sirrinki, ki kuma riƙe sirrinki da mijinki, ki jure. Wata rana za ki ji daɗi, kin ji ko? Ki dinga kawar da kai, ki zama mai haƙuri. In kina bin abin da nake gaya miki, ba za ki sha wahalar rayuwa ba, ko ba yanzu ba. Tashi ki shirya, za mu je mu gaida surukarki. Ta yi sha'awar yadda Aisha ke jan dattijuwar matar. Ta kuma yi mamakin yadda take cewa sai Aisha ta ba ta kaza ko ta yi mata kaza, duk da cewar tun da ta je ita bata zauna ba. Ita wa Emily tana ta faman gyare-gyaren ɓangaren Hajiya, daga can take tambayar Aisha. Ikon Allah, wannan ‘yar uwar mijinki ce? Yarinya mai ƙoƙari babu ganda. Me yasa ba za ki bar min ita ba? Ai ya kamata ki bar min ita ta yi min kwana biyu. Ke baiwar Allah, ya ki nan.
Haka ta kira Emily, wacce a lokacin zuciyarta ciki take da tambayoyin cewar wani irin aure ba wanda babu wanda ya sani sai ita da Aisha. Haka ta ƙaraso cikin rashin ƙwarin jiki tare da durƙusawa a gabanta. Yaya sunanki? Sunana Emily. Emily, Aisha za ta barki anan ki zauna tare da ni. Murmushi kurum ta yi, Aisha ta yi saurin cewa, a'a Hajiya, ki haƙuri, wata rana idan da rabo ai za ta dawo. Yanzu ai ban zo da shirin barinta ba. Me shirin? Ba wani abu bane ba. Tana koyar da yara a makarantar malam. To Hajiya, ki bari idan an bawa yara hutu sai ta zo miki. Emily, ki je ki ci gaba da aikinki. A da Allah ki bata ta huta. To ai Hajiya, Emily ba ta son zama haka kurum. Ikon Allah, aiko ta ji daɗinta. Kin ga ko yaranmu na zamani, ɗaiɗai ku ne ke son yin aiki, ‘'yan banza dukkansu sai son jikin tsiya, in sun kwanta a gado da kasan saniya sai ta latsa-latsan wayoyi. Yini cir suka yi a gidan, sai bayan sallar asar suka barta da kewar Emily. Bayan sun bar nan gidan Fa'iza suka wuce. Sun sada zumunci, bayan an yi sallar magariba suka wuce gida. Emily ta shiga ta yi musu girki mai sauƙi suka ci, suna zaune suka dinga zubo hira saboda mai gidan bai dawo da wuri ba. Emily na son tambayarta, sai dai tana jin kunya. Aisha ta lura da haka, ta yi murmushi da cewa, kin so ɓoye min wani abu a tsakaninmu, ba na son haka ta kasance, ke nake sauraro. Haka Emily ta furzar da huci ta da sinne kai. Dama babu wanda ya sanar da cewa ya yana da mata. Emily, kin mun tambaya a daƙule. Na san za a yi haka. Zan ce miki babu wanda ya sani bacin ni. Yau inda an sani, da yanzu ba kya da igiyoyin aurensa. Mutum irin Jebi zai yi wuya ya bayyana da cewa yana da mata irinki. Amma lokaci na zuwa lokacin da kowa zai sani. Da lokacin yayi, da kanki zai nuna ki. Lokacin da za ki kere sa'a, kar ki damu, lokaci na dab da ƙarasowa. Ina nan tare da ke. Ba zan gaji da ki ba, ba zan mai da ke gare shi ba, har sai ranar da ya nemi hakan da kansa. Na san rana na nan tafi, tana nan tana zuwa. Wannan kenan. Ƙarfe 11 daidai malam ya dawo a sanye ya sallama. Da sauri Emily ta tashi ta nemi sanni da zuwa, kana ya ce, a'a, har yanzu ba ku yi bacci ba? A'a, ku zauna ku zauna ku ci gaba da hirar ku. Sai ya wuce ɗaki. To Emily, kin ji, sai ki dawo. Kawai ci fa tai mai sauraro, ta san tun da ya dawo yana buƙatar ya hira da matarsa. Emily yarinya ce mai kawaici da kuma alkunya. Dama ni bacci nake ji. Abin da Emily ta ce da ita kenan, tana ƙoƙarin shigewa ɗakinta. Emily, Emily, dakatawa ta yi aladabce. To shi kenan, je ki kurum. Dama cewa zan yi. Na gode. Sai suka yi murmushi gaba ɗayansu, ta sake juyawa za ta tafi. Emily ta sake kiranta, wannan karan dawowa ta yi ta durƙusa a gabanta. Gani. Emily, ban so hirar tamu ta tashi. Ba na gajiya da hira da ke. Mudun ana tare da ke, nakan nishaɗantu. Allah ya sa san su koyi da halayyarki. Abu ɗaya ne nake so ki yaƙe shi, ki koyi juriya, domin duk wanda yake da juriya a dukkanin al'amuransa ya kuma haɗa da haƙuri, to ina mai tabbatar miki da insha Allahu zai ci nasara a rayuwarsa. Kin ji? Haka ta miƙe jiki a sanyaye, a karo na uku ta sake cewa, Emily, Allah ya miki albarka. Sai ta yi murmushi a hankali ta amsa da amin. A haka ta shige ɗaki, ta ɗauki Alkur'ani ƙadimi tsarkakakke, ta fara karanta surorin da suka sawwaka. Bayan ta gama, ta yi tasbihi ta rasu istighfari, ta kuma ɗauko suratul Falaki da Nasi da Ikhlas ta karanta ta shafa jikinta da su. Sai dai me bacci Ya gagara, sai faman juye-juye take yi cike da tunani barkatai, yayin da tunanin gaba ɗaya akan Aisha ya raja'a. Samun mace irin Aisha sai an tona, ba ƙyashi ga ibada, domin ku ta san kanta sosai, tana sha'awar yadda suke shimfiɗa rayuwarsu cikin kulawa da ƙaunar juna. Tunanin ba zai yi mata ba, agogon da ke manne a kusurwar ɗakin ta duba ƙarfe 1:30 na dare, ta miƙe ta nufi tsakar gida ta kama ruwa tare da alwala. Daidai wannan lokacin Aisha ce runguma a jikin malam yana faman yi mata tofi saboda ciwon kan nata ya yi tsanani. Jin motsin Emily ya sa ta ɗago kai da ƙyar. A hankali malam ya ce, Emily ce. Sai Aisha ta ƙara ɗago kai. Ina son zan yi magana da ita, sai dai ina kyautata ta alwala ta fito yi, ban san in katse ta daga samun rabon wannan daren. Wai Aisha, me ke faruwa ne? Me zaki ci mata? Kawai shi kenan. Sannan Aisha, ya kan naki yanzu? Bata iya sake cewa komai ba sai salati da take faman yi. Can ta ɗago kai ta zuba masa ido, a hankali ta motsa labbanta. Ina son Emily ta dawwama da Jebi, kada ka bari a raba su, kada ka bari a raba su, ba ta da kowa sai Allah sai mu. A hankali take furta hakan, sai da ya matso da kunnensa daf da bakinta ya kuma nutsuwa sosai kafin ya fahimta abin da take cewa. Usaina da Hassan. Wayo Allah na, Usaina da take son ta faɗi wata magana a kansu, amma ta kasa ƙarasa abin da take son cewa, gashi shi kuma zuciyarsa ta karye. Bai iya fahimtar komai ba, sai salati da ya ji tana yi cikin wani kakari tuni ya gama karaya. Wayo Allah mai sauraro, zuciyoyi sun karye, mafarki kuma ya tarwatse yayin da hankali ya so ya gushe. Ya subhanallahi, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muke kuma tabbas gashi za mu koma. Wayo Allah mutuwa, wani zubin ni Salbas na kan tambayi kaina, yaushe za mu mutu, kashe mu za a yi, muna aikata aikin alkhairi za mu mutu ko kuma muna aikata akasin haka, ana karɓar ayyukanmu ko kuma ba a karɓa. Ya Ubangiji, ka sanya mutuwa ta zama hutu a gare mu. Allahumma amin. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ci kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bisalam.